Miliyoyin mutane ne cutar ta hepatitis ke hallakawa a faɗin duniya. Ƙwararru na bayyana ciwon hanta a matsayin duk wata lalura da za ta janyo lahani ga gabar wadda take da matuƙar mahimmanci a rayuwar ɗan adam. To menene ke haddasa ciwon hanta? Cutar na samuwa ne sanadiyar wanzuwar ƙwayoyin cuta na virus ko bacteria. Kuma abubuwan da suka fi haifar da cutar su ne shan magungunan gargajiya ko na bature ba ta hanyar da ta dace ba, shan barasa da sauran kayan maye, yawaitar kitse a jikin ɗan adam, sai kuma ta hanyar ƙarin jini, inda hukumar inshorar lafiyar Birtaniya ta ce akalla mutum 3,000 a ƙasar sun kamu da cutar HIV da ta hanta nau'in C sakamakon ƙarin jinin da aka yi musu a lokutan agajin gaggawa. Baya ga ƙarin jini, akan iya ɗaukar cutar hanta ta hanyar jima'i, sannan kuma uwa ka iya baiwa jaririnta da ke ciki. Bincike ya nuna cewa ciwon hanta nau'in B ko hepatitis B ya fi yawa tsakanin al'umma, inda mutum fiye da miliyan 300 ke ɗauke da shi, sannan kuma tana kashe mutum sama da miliyan 1 a duk shekara. A Najeriya, kashi 8 cikin 100 na al'ummar ƙasar na ɗauke da ciwon hanta nau'in hepatitis B, kamar yadda ƙwararru suka tabbatarwa da BBC. To ta yaya za ku gane idan ku ko kuma na kusa da ku ya kamu da cutar hanta? Alamu na farko da za a lura da su su ne yawan ciwon ciki da sauyawar launin ido zuwa rawaya, sai kuma yawan zazzaɓi. Idan ku cutar ta fara tsanani, za a iya ganin alamu kamar kumburin ciki da kumburin kafa, aman jini, sai kuma yawan sumbatu. Kariya. Babban abin da masana ke shawarta domin kaucewa kamuwa da ciwon na hepatitis shine yin allurar rigakafi da kaucewa jima'i barkatai ko kuma gujewa haɗuwar ruwan jikinka da na wasu mutane da baka sani ba. A wanke hannu sosai a duk lokacin da aka taɓa jini, sannan a guji yin amfani da abubuwa masu kaifi da wasu suka yi amfani da su kamar reza da almakashi, kai har ma da abin aski wanda ake cewa clipper da kuma burushin goge baki. Amma mu sani cewa baya yaɗa cutar hanta ta hanyar tari ko atishawa ko kuma cin abinci tare.